Assalamu alaikum. ‘Yan damfara babi na 8. Principal ya ce, "Ah, me ya faru za ka tafi da ita suna shirin zana jarabawar shiga aji uku?" Ɗan jim ya yi sannan ya ce, "Mamanta ce ba lafiya, shi ya saka zan tafi da ita ta ganta. Ya san idan ba haka yi musu ba, ba za su ba shi ‘yarsa ba. Banda tsabar iskanci ba wani shege ne ya haifar mai ‘yarsa ba, a dinga kafa mai doka, ana shi yin abin da ya dace da ‘yarsa. To hakan ma ya yi, saboda wannan babban issue ne, bari na aika a kirawo ta." Malam Hudu ya ce, "Yauwa, ka ce ta kwaso kayanta tas." "A'a, ba za ta dawo ba ne?" Cewar principal. Malam Hudu ya haɗe gira sama da ta ƙasa ya ce, "A'a, za ta dawo mana. Yanzu nan na gama yi maka bayani fa." Tashi principal ya bai ce komai ba, ba jimawa sai gashi sun dawo tare da akwatinta ta ƙarfe. Godiya ya mai tare da yi masa sallama. Da sauri principal ya ce, "Malam Hudu, baka saka hannu ba shaidar ka amshe ta. Za ka dawo da ita tunda ba hutu aka bayar ba." Ransa ne ya ɓaci ya ce, "Ai ka san ba boko ne ba, amma kawo na saka. Duk abin da na zana ai shi kenan ko?" "Eh haka kawai," principal ya ce. Wani zane mai kama da rubutun Chinanci. Ibtisam da kallo kawai take bin mahaifin nata. Ƙirjinta na tsananin bugawa, da ‘yar ta iya buɗe baki ta ce, "Baba, me ya faru a gida za mu tafi?" Kama hannunta ya suka fara tafiya. Abinka da mai saurin kuka, idanuwanta har ya fara cika da ƙwalla. Ganin haka ya tsaya tare da taron motar da za ta kai su unguwarsu. Shiga suka yi sannan ya ce, "Wallahi babu komai, kowa lafiya ƙalau yake. Ni ma jiya na dawo garin nan. Da yake ina so na tafi da ke, kuma akwai tazara sosai tsakaninmu da makarantarku, shi ya saka na tsaya na ɗauko ki mu tafi tare." Ajiyar zuciya ta sauke ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da farin hijabinta. Ba ƙaramar nutsuwa ta ji ba da bayanin mahaifin nata, tunda lafiya ƙalau ai shi kenan. Ita ma a kwanakin nan tana so ta tafi gida, saboda yawan mafarkin gida da take yi. Har suka isa ba wanda ya ce da kowa ƙala. Sauka suka yi zaro kuɗinsa ya bashi. Da sauri mudan ya rufe shagonsa ya zo gurin wan mahaifin nasa. Durƙusawa ya gaishe da shi. Amsawa ya yi cikin kulawa. Ibtisam durƙusawa ta ta gaishe da shi. Amsawa ya yi cikin kulawa. Ba ƙaramin mamaki ya yi ba na ganinta ta dawo, bai kuma ji an ce an ba da hutun makaranta ba. Tashi ta yi da kayanta da na malam duka ya ansa ya shiga da shi cikin gida. Binsa suka yi a baya, Jummala ta zo gida ta kai yaronta asibiti, sosai suka shiga murnar garin Ibtisam. Bayan sun gama gaisawa cikin sauri ta taɓa ɓangaren su, tana shiga ta tadda mahaifiyarta tana wanki, da sauri ta rungume ta tana dariya. Ɗagowa ta tana zabga mata harara ta ce, "Ibtisam, wai ke yaushe za ki girma ne? Ba sallama ba komai sai ki rungume ni, idan na faɗi fa?" Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Ki yi haƙuri." Allah ya kyauta, ya na ganki yanzu, ba hutu aka baku ba? Baba ne ya ɗauko ni. Zara hannunta ta yi jin sallamarsa, amsawa ta tare da yi mai sannu da zuwa. Yawa ya ce mata, ya shiga ɗaki. Shigo da kayansa mudan ya yi ajiye sannan ya fita. Ibtisam bayi ta shiga. Ruwa ta kawo mai, sha yayi sannan ta ce, "Lafiya na ga ka dawo baka sanar mana ba har ka ɗauko Ibtisam?" A jiya zuciya ya sauke ya ce, "Lafiya ba lafiya ba. Jiya ɗan uwana ya kira ni ya shaida min me ke faruwa a cikin gidan nan. Ko kun rufe ni ba wanda ya faɗa min." Da sauri ta ɗago kanta ta kalle sa ta ce, "Malam, me ya faɗa maka?" "Akan matan mudan, wallahi ƙarya take ta ci zarafin mutuncin gidan nan." Sauke ajiyar zuciya ta tunda abun ba wani babba ne kamar yadda ta yi zato. Kwantar da kai ta ce, "Ba wai cin mutuncin gidan nan ta yi ba, kanta ta wulaƙanta wallahi. Abin nan ya damu kowa sai dai ba yadda muka iya. Allah dai ya ganar da ita gaskiya. Rashin kamun kan sau da yawa ne da shi. Aini na riga da na yanke hukunci, idan har na isa da 'ya'yan Iliyasu, to yau zan aura wa mudan aure da Ibtisam. Da sauri ta ɗago ƙirjinta na dukan uku uku, ta shiga uku. Yarinyar da bata kai shekara 15 ba, ina ita ina aure. Allah bai bata yawan 'ya'ya ba. Matsanta biyu ta da rai ma da sake haihuwa sai Allah ya bata Ibtisam. Da tsufansu haka kowa ya dinga mamaki. Duk da ba mamaki cikin ikon Ubangiji.
Sai da aka yi tunanin haihuwa ta ƙare mata, sai Allah ya bata. ‘Yar ta iya haɗiye wani mugun yawu ta ce, kamar wannan hukuncin ya yi tsauri, yarinyar nan ƙarama ce, bata san menene aure ba. Bai kamata a ce an aura, bai kamata a ce an mata aure yanzu ba. Ko dan gudun samun matsala, saboda kaga yanzu da da, kaga yanzu ba da bace, zamani ya zo kuma an yi jan hankali akan yi wa yara ƙanana aure saboda suna gamuwa da matsaloli. Saratu, sai ki yi aure ba fashi. Yau ɗin nan zan ɗaura mata aure, ke dai kawai abin da nake so da ke, kawai ki sanya albarka ki addu'a. Allah ya ba su zaman lafiya. Duk wata fitina Allah ya kaɗe ta. Mijin yaro ne wanda ya san ya kamata. Duk wanda ya san shi a matsayin siriki, duk wanda ya same shi a matsayin siriki, ba ƙaramin dace yayi ba. Wannan yarinya ita kaɗai muka haifa, ƙarfinmu ya ƙare. Idan ta yi sa'ar miji, to ta yi sa'ar baba, wadda ko bayan ranmu ba zai tozarta ta ba. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, amin ya Allah, na fahimce ka. Tabbas mudan mutum ne, duk abin da ake so a matsayin miji na gari ya haɗa shi. Allah ya sanya alkhairi ya ba su zaman lafiya. Amin ya Allah. Abin da zaki ce kenan, amma ba tsayawa dogon zance ba. Fitowa daga bayi ta ta shiga cikin ɗaki, kai tsaye shiga ɗakin nasu ta yi ta canza kaya zuwa kayan gida. Wata atamfa lemon green da adon pink da fari a jiki, adon pink da fari a jikinta. Abinka da farar fata sosai ta amshi jikinta. Ita kanta Saratu Bafulatana ce, ga kuma mahaifinta Malam Hudu Buzu. Don haka wannan kyau biyu da ya haɗu shi ya samar da ita kyakkyawa ce ajin farko. Bari yanzu da maƙerin budurci ya fara ƙeranta. Kwanciya ta yi a kan gado tana sauke ajiyar zuciya, tunda Allah ya saka dai lafiya. Asma'u ce ta yi sallama da sauri ta fito. Dariya ta yi ta ce, yanzu nan mama take ce min kin dawo. Eh wallahi ba mu daɗe da shigowa ba. Shigo ciki. A'a ke dai ki taho mu tafi ɓangaren mu. To kawai ta ce tare da saka hijabinta. Fitowa suka yi a ƙofar shiga shashin su suka haɗu da mudan da ma'azzan yayan Asma'u. Gaishe da shi Iftisan ta yi, ansa ya yi cikin kulawa tare da tambayar ta ya karatu. Alhamdulillah ta ce tana faɗa tana shiga cikin gidan su Asma'u. Malam Ismail ne ya shigo, mahaifin Asma'u, sai Malam Ilyasu, domin ya Yahudi ya kira su. Gaisawa suka yi da su mudan sannan suka shiga ɓangaren yayan nasu. Gaisawa suka yi da Saratu ta tashi ta ba su waje. Gyaran murya ya Yahudi ya ce, za ku yi mamaki kiran ku da na yi, to na ga ana neman zamar mana da gida mai ɗimbin tahiri irin wannan gida wanda kowa yake gani da mutunci yake martaba mu. Na kira ku ne ku biyu saboda shi ɗayan ya nausa ya tafi da sunan neman arziki. Ba ranar dawowarsa, ko da a ce na yi mai magana akan ya zo akwai gagaruman magana cewa zai na faɗa mai ba sai ya zo ba. Sanin wannan halin nasa ya saka na ce ba sai na yi magana ba, ku kaɗai kun wadatar. Duk abin da yake faruwa a cikin gidan nan na sani, abin da matan mijin take yi baya dacewa. Idan ta fi ƙarfinsa to mu ba ta fi ƙarfinmu ba. Zan haɗa auren mijin da 'yar waje na Iftisan. Sadaki ma na bayar mai saboda kwaɗayin ladan zumunci ni zan bayar da sadakin. Gashi nan na ƙulle jari na zan bashi fan 10. To masha Allah, Allah ya sanya albarka. Yayi wallahi duk abin da ka zartar yayi daidai, ita kuma Allah ya gyara mata halinta. Amin ya Allah. Suka ansa da shi. Danka kuɗin suka yi a hannun mahaifin Asma'u sannan suka fita waje domin kowa ya shaida ɗaurin aure. Ma'azzan aka aika ya kirawo mudan. Ba ƙaramin daskarewa ya yi ba a tsaye. Mata ɗayan ma da yaya yake riƙe ta balle a ƙara mai nauyin wata a kansa. Rinsa idonsa ya yi ba zai iya tula musu ƙasa a ido ba. Allah ya ba shi ikon yi musu adalci. Ubangiji ya ƙara buɗa mai. Shiga cikin masallaci suka yi. Bayan an idar da sallar azahar aka sanar za a yi ɗaurin aure. Saude kuwa tana can tana haɗa tsumi ta baje. Ta zage sai mutsuke ɗorawa take yi tana rera waƙarta ta Ado Gwanja tana cewa haka za a gan mu aiye, haka za a bar mu da gani a bar mu daidai da fura da damu daidai da saki da kamu mun sha da gumin jikinmu. Kafin a gan mu aiye, kafin a san mu aiye, mun ci ƙashin ubanmu. Tamkar diran mikiya ta ji ladani yana cewa Kowa ya shaida an ɗaura auren Mudassir Ilyasu mai ishiriniya da Ibtisam Hudu mai ishiriniya akan sadaki fan 10, lakadan ba ajala ba. Ai bata san lokacin da ta ɓarar da maganin da take haɗawa ba tare da dafa ƙirjinta. Ƙirjinta yana tsananin bugawa. Kan ubancan, kutumar ubancan, ni Saude za a tozarta a yi wa kishiya? To billahi lazi sun taro faɗan da ya fi ƙarfin. Ɗaukar zargegiyar wuƙarta ta shiga cikin gida domin gwara ta fara gamawa da shegiyar yarinyar nan mai zubin aljanu, sannan sai ta dawo kan wannan dattijawan da ba su san darajar tsufansu ba. Tsofaffin alakwakwan masu bacci da ido ɗaya. Ana ruwa suna irgawa. Wallahi ita kaɗai ce a gidan Mudan, ba wata shegiya da ta isa ta shigo. Ba wacce ta isa ta shigo shi don kutumar ubansu. Yau za ta nuna musu ita mahaukaciya ce tuburan. Daidai fitowar Ibtisan daga ɓangaren sa Asama'u. Ganin Saude da wuƙa tana huci tamkar wata zakanya, da sauri ta koma ciki, jikinta na rawa. Tashin hankalin da take ciki. Bayan Gwaggo ta ɓuya, Saude ta shigo a guje tana cewa, "Gwaggo, fito min da yarinyar nan na aika ta lahira. Laifin me na aikata da sauran numfashina a duniya ni za a aurar wa miji? To wallahi daga yau ba wacce za ta ƙara gigin ko da kallon Mudan ne. Na ba wacce za ta ƙara gigi ko da kallo. Mudan nawa ne ni kaɗai, ba wata shegiya ba." Da sauri Gwaggo ta ce, "Saude, lafiyar ki ƙalau?" "A'a Gwaggo, shuri ne a kaina, ƙarewa hauka." "Na ce miki shuri ne a kaina. Za ki matsa ko sai na haɗa ku na yi kace-kace da naman ku?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saude, anya kuwa kina cikin hayyacinki? Kin san me kike faɗa? Kar zafin kishi ya kai ki aikata abin da zaki da na sani. Hmm, Gwaggo kenan. An ce miki ina shan kayan maye? To kalle ni da kyau, ras nake. Idan baki matsa ba, tabbas tare zan haɗa ku na yi kace-kace da naman. Billahi laziwar Rahmanu sai ran kowa ya ɓaci. Zaman lafiya a cikin gidan nan ya ƙare. Gidan nan sai ya koma tamkar kurkuku, maƙabarta. Saude, kina cikin hayyacinki kuwa? Mahaifiyar tamu kike faɗawa haka? Cewa Mu'azzam da ya shigo. Mu'azzam? A'a, ba ni da shi. Akwai inda ake siyarwa ne? Ka raka ni na siyo shi? Tab, lamarin Saude sai addu'a, ya faɗa yana ja da baya. Wannan wuƙa haka mai kan zarto? Mudan ne ya shigo ya ƙwace wuƙar tare da zabga mata mari ya ce, "Mahaifiyar tawa kike faɗawa wannan magana?" Dafa kuncinta ta yi cikin mamaki ta ce, "Mudan, ni kamara? Na mare ki ko za ki rama ne?" Ya tambaye ta cikin tsananin ɓacin rai. Bata ce komai ba ta bar gurin tamkar kururuwa. Ibtisam fitowa ta yi daga bayan Gwaggo tana zara idanuwarta. Zuciyarta tamkar za ta faso ƙirjinta. Ta fito banda abin Saude, me za ta yi da mijinta? Bata san ita ma da ta ji wannan labarin ba, ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Wanda take kalla a matsayin yaya yau ya riƙe wanda take kalla a matsayin yaya yau ya rikiɗe ya koma mijinta. Ina batun mafarkin rayuwarta na son zama likita? Shikenan, wannan fa mafarkin ya rushe. Zama tai jikinta duk a sanyaye. Gwaggo da ta ga mutuwa ganin idonta ta ce, "Gaskiya Mudan, lamarin nan na Saude akwai shafar aljanu. Ya kamata ka yage mata da addu'a. Ni dama tun da ga tana wannan sana'ar na san su suka lamunce mata take ba da magani." "Insha Allahu zan dage," ya faɗa yana fita, amma shi ya san gaskiyar lamarin Saude ba wani shafar aljanu. Dama haka iskanci yake, idan yayi yawa sai a dinga ganin da shafar aljanu. To masu sauraro, duka duka a nan za mu dakata. Mu dai fatan mu ku ci gaba da danna mana subscribe, ku yi mana like, share, ku dai kar ku manta ku ci gaba da bibiyar mu.